Daga gare ni ba, amma cikin bayanan da ɗan uwa Dr. Umar Tijjani ya gabatar dangane da mahimmancin sanya wato wanda zai zamto shugaba ya zamto musulmi, ai muna da aya ta Alkur'ani da Allah subhanahu wataala yake cewa walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Wannan wani zai iya cewa me sababin ayar? To ai mun san malamai suna cewa al'ibratu bi umumil lafzi la bi khususi as-sabab. Hakanan ana cewa to ai da shi da wani da wani duk musulmai ne, kuma ma dai ai shi a musulman ma shi tagajan tagajan din musulmi ne, amma ai ya ɗauki mataimaki musulmi. Sai mu ce da su ko da lalacewar 10 ai tafi biyar. A ce ga musulmi guda ɗaya ga musulmi guda biyu, ba yadda za a yi ka haɗa. So da haka mu muna wannan ɓangaren na muslim muslim ticket domin shine abin da muka hanga zai favorin addinin mu, ya yi favorin ɗinmu a matsayin mu na musulmai. Sai maganar da ake yi na shigar malamai harkar siyasa, da yawa suna janyewa saboda in sun yi waɗancan 'yan siyasar duniya zalla da take waɗanda suke kallon duniya zalla suna turo yaransu a zage su a ci mutuncinsu, sai malami ya ja baya wai dan kar a zage shi. Ko baka yi magana akan siyasa ba, a al'amuran addinin da kake yin magana kana faɗar abin da ya saba wani kuma ya zage ka, sai ka ce to dan kar a zage ni na daina koyar da mutane akida, dan kar a zage ni na daina koyar da mutane alwala, na daina koyar da mutane ibadat da mu'amalat, ba zai yiwu ba. To haka ita ma siyasar za mu daure mu shigo da kyakkyawar niyya. Abinda kawai yake wajibi akan malamai, kamar yadda dan uwa Sheikh Kabir Bashir ya bayani, dole a matsayinka na malami idan ka shigo harkar siyasa ka yi iya ƙoƙarinka ka ga cewa ka bambanta da irin waɗancan ɗin. Duk abin da za a yi ka nuna wa duniya cewa kai wakilin musulunci ne, kana wakiltar addini ne, kana magana da yawun addini. In an baka amana a ga bambanci da yadda ka riƙe ta da yadda waɗannan 'yan duniyar suka riƙe. In ka faɗi magana a ga bambanci da kai da wanda suke waɗannan 'yan duniyar. Irin wannan ne zai ba mu damar da za mu iya fitowa mu tunkari mutane mu ce ga yadda muke so a yi kuma su yi. Amma matuƙar za a zo a yi mu'amala da kai da ɗan duniya a ga babu bambanci, to dole ba yadda za a yi magana ka ta yi tasiri a cikin mutane idan an dawo wannan al'amuran na siyasa. Kuna kallo yadda abubuwa suka dan caɓe. Malam ya yi magana ina takarar majalisar jiha, duk da ina da jam'iyya da nake takara a cikinta, amma na ga dacewar cewa wannan tafiyar ta muslim muslim ticket ita ce za ta favorin addini na da al'ummata, so da haka ita zan yi a sama duk da ina yin takara, domin addini na yana gaba da komai. Idan muka tsayu da irin wannan tsarin da irin wannan tunanin, hatta takarar da aka ce na yi, duk limamai ya kamata a ce muna turawa, domin su suka fi sanin mulki. Kai da ka san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gudanar da mulkin shi, kake da wannan ilimin, ba a taba samun shugaban da ya mulki mai adalci da aka ji daɗi irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya san wannan kuma sai wanda ya karanta addini. Kenan kai ne zaka iya kwatanta irin wannan aikin idan ka je da kyakkyawan niyya. Yanzu ana maganar majalisar jiha ne, guri ne da ake yi wa mutane dokoki na jiha. In ba a samu masu addini sun shiga ba, kuna zaune za a ringa yi dokokin, sai dai a bakku da tada jijiyoyin wuya akan mumbari. Wata rana a ɗau maganar taku, wata rana a yi watsi da ita ake ɗauka. Amma in ku ne masu yin dokar fa, haka za ka tuba riga ka da tebur ka ce ba a isa ba, za ka iya samun waɗanda za su goya maka baya. Allah ya sa a kai ga gaci. Saboda haka yan uwa mu tashi tsaye mu farka mu gane cewa yanzu duniyar da muke ciki ta wuce mu koma zaurukanmu da masallatanmu mu ce a nan kawai za mu tare. Wallahi an wuce wannan lokacin. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu.